Cikin hawaye jarumi Abdullahi Amdaz ya bayyana abin da ya biyo baya kwana ɗaya tak a tsakani bayan kalamansa da ya furta a gaban hukumar Hizba akan masana'antar Kannywood.
Abin da na sani shine duk ɗan adam Allah ya halicce shi akan abubuwa guda uku ne: ɗabi'arsa, addininsa da mu'amalarsa. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka.
Abdullahi Amdaz, wanda shi ma jarumi ne a wannan masana'anta, yana ɗaya daga cikin wanda suka tashi suka yi magana a gaban hukumar Hizba a zaman da ta yi da ɗan Kannywood a jiya Litinin, wanda ya bayyana abubuwa na rashin dacewa da sauran laifuka da ya bayyana cewar ana tafkawa a cikin masana'antar, wanda ya bayyana a gaban kowa. Yana mai bayyana cewar kuma dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tare sannan za a gyara waɗannan matsaloli. Sai dai tun a wannan gurin wasu daga cikin mambobin masana'antar da suka halarci wurin sun fara nuna rashin jin daɗinsu da rashin amincewa da kalaman nasa. Abdullahi Amdaz, wanda shi ma jarumi ne a masana'antar, ya ƙara da bayyana cewar abin da ya faɗa shine tsakani da Allah har zuwa zuciyarsa, wanda kuma ya fara fuskantar ƙalubale tun yanzu. Yana mai cewa an kira shi a waya tare da cire shi daga cikin group-group na mambobin wannan masana'anta, wanda wasu suke ganin kamar ya tozarta su. Bari ya guji abin da Abdullahi ya bayyana da bakinsa a zantawarsa da manema labarai a wannan rana.
Abin da na sani shine duk ɗan adam Allah ya halicce shi akan abubuwa guda uku ne: ɗabi'arsa, addininsa da mu'amalarsa. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka ko kamun yana dannewa, sai dai nakan nuna zafi in ka ci mutunci na. Amma ya mun ciwo da wani ya ce wai na zub da mutuncin su da in nema wa kaina suna.
Mai magana Abdullah Amdaz, mawaƙin Hausa na Afirka kuma jarumin fina-finan Hausa da Turanci. To alhamdulillah, har kullum na faɗi wannan magana ko a gaban shi kwamandan Hisba, na ce da irin waccan gayyata suka yi na farko, irin wadda suka yi wa 'yan fim, zan ce ba ni da alaka da ita. Gayyata ce wadda ta shafi shugabanci na fim, wanda in takardar an kai musu sun ga cancantar ta na cewa in halatta a wannan gurin, zan halatta. Idan kuma sun ga babu halatta, shugabanci na fim yana da uzurin da zai iya ce mani ka in halatta, kuma in yi masa biyayya in je. Kuma na je gidan Hisba ne da raɗin cewa sun aika min da takardar gayyata ta kai da kai mai ɗauke da sunana a jiki, wanda wannan takarda Aminu Yakasai ta hannun shi ta fito. Wannan takarda ya kira ni a lokacin, na nuna masa bana nan, sai na ce amma abin da ya kamata ya shine ya yi hoton wannan takarda ya tura min ita ta WhatsApp, insha Allahu in na ga ta cancanci in zo, zan zo. Ya kuma tura min takarda. Da na karɓi wannan takarda, kamar yadda kake gani, wannan ita ce takarda mai ɗauke da hoton sunana a jikinta. Na karɓi wannan takarda, na ce masa insha Allahu zan halarta, kuma na halarci wannan taro. Mun halarci wannan taro da wasu daga cikin 'yan uwa da abokan sana'o'i, wanda wasu shahararru ne amma na bayan fage, kamar irin su Maja El Hadij Hotoro, duk suna gurin, irin su Ahmad Daneji, duk shahararru ne ta ɓangaren wani ta ɓangaren rubutu, wani ta ɓangaren editing, amma suna gurin. Aka kuma nemi ai wakilci na ƙungiya wanda ke da alaka tsakanin 'yan fim da su wayannan mutane, wanda na ce bani buƙatar a saka sunana ko a ciki, dan wani zai ce shugabanci kake nema ko wani abu da ya kama da nasaba da haka. Aka nemi mutane su yi magana. Jin kalmar da malam ya faɗa cewa ku faɗi tsakaninku da Allah, menene matsalar ku, me kuke son a gyara, me kuke, sai sa mutane suka ji tsoro, suka yi burus, aka rasa wanda zai magana. Sai suka nuna ni, suka ce wakilce su. To magana aka ce ta ji tsoron Allah. Ga duk wanda ya riga ya san ni, ya san wane ne ni, babu girman mai girma, kowane ne, kowane irin matsayi kake da shi a duniya, ina iya tsaya gaban kan kalli cikin ƙwayar idan ka, wallahi in gaya maka gaskiya. To don haka dan na zo na faɗi magana da jin tsoron wani zai min barazana ta aiki na, wani zai kore ni daga fim ɗinsa, wani zai gaba da ni, wani zai tsane ni, wani zai kaza, ba zai hana ni faɗi gaskiya ba. A duk lokacin da zaka faɗi magana, to ka sani cewa Ubangiji da mutanen kirki da mutanen arziki da mala'ikunsa suna tare da kai. Domin so wasu da yawa abin bai musu daɗi ba. Wasu suna cire daga cikin group ɗinsu, wasu suna kira na waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncinsu. Ya kai mai cewa na ci mutuncinka, zan baka saƙo guda ɗaya. A duk inda ka san na ci mutuncinka ko na faɗa maka maganar take ba gaskiya ba, ni ɗan adam ne kuma ajizi ne. Ka kirawo ni, ka nuna min kuskure na, zan karɓa. Inda na yi gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka cire ƙiyayya da kake mun ko ƙiyayya ta ganin cewa ban kai in gaya ma gaskiya ba. Ni ɗan uwanka ne. Yau in cewa ne yan fim dukkan su mutanen kirki ne, ina cikin su.
Yau in cewa ne mutanen banza ne 'yan fim, ina cikin su. Abinda nake so ku sani shine, duk inda ake ba a rasa mutanen kirki, ba a rasa mutanen banza. Ban fito na ce muku duka ba. Kuma ka je ka zauna ka yi tunani da ƙwaƙwalwa. Kalmar da na faɗa ta cewa mafi yawancin 'yan fim suna promoting abu uku ne, har kai da kake cewa fim sana'a kake, kana promoting, kana cikin wannan abubuwa guda uku. Duk abin da na faɗa yana yiwuwa, yana faruwa. Su 'yan siyasar da suke goyon baya suke tunzura mutanen su, na faɗa ko a gaban malamin Daura na faɗa, na ce da suke cewa 'ya'yan mutane sun lalace, su ne suke ganin yarinya su nuna hotonta su ce a kai musu. Da su masu kuɗin, attajiran da wanda suka isan, kuke tunzura wannan yaran su zama mutanen banza.